Daga lokacin da na samu wannan takarar, tunani na ma da yadda na ɗauki ake yin aikin gwamna ya ƙara canzawa, da irin nauyin da nake gani yana ƙara hawa kaina. Kuma kamar yadda nake faɗa a wurare, Allah shi ya san abin da ke zukatanmu, ƙudurinmu ga jihar Katsina, kuma ina son Allah ya amfani da zukatanmu ya yi mana hukunci akan abin da za mu yi ma jihar Katsina.
Ya bayyana haka ne a ranar Asabar 5 ga watan 11 na shekarar 2022 a garin Kaduna da ke jihar Kaduna, yayin da yake ganawa da 'yan asalin jihar Katsina mazauna garin Kaduna. Dr. Dikko Umar Radda ya bayyana cewa.
Kuma kowa ya sani, ba a shekara guda ba na samu renewal na inda nake na another tenure na shekara 5 a SMEDAN. Amma ina cikin shekara ta ta farko na rubuta takarda na aje mukamin. Ban gaya ma iyali na ba don kar su hana ni, ban gaya ma abokai ba don kar su hana ni. Shi yasa mutane ke cewa ai bai aje aikin shi ba. Amma abin da yasa na aje, saboda ina ganin mutane da dama suna da tunanin cewa idan muka samu gwamnatin za mu yi abin arziki. Mu ma muna ganin kamar da amincewa Allah muna iya yi. Shi yasa muka aje. Shekara 4 gare ni saura in gama a SMEDAN. Na san in zaman lahiya na ne da iyalina da kwanciyar hankali, ƙara in zanna inda nake da yanzu an shi gwamnan jihar. Domin na san nauyin da ke bisa kujerai, musamman yanzu a jihar Katsina, wanda akwai matsalar tsaro, akwai matsalar tattalin arziki, akwai basussuka, wanda wannan ya isa ya zama mutum abin tunani idan ya samu gwamnati. Amma duk da haka na aje, kuma bani da tabbas cewa in na aje na shiga primary election zan iya ci, dan bani ma cikin wa'anda ake tunanin kila za su ci zaɓe. Amma na aje kuma na san consequences ɗin, kuma ban da tabbas. Kuma har yanzu da na samu takarar bani da tabbas na zan zama gwamnan jihar Katsina, because sai an buga zaɓe, sai abin da Allah ya gabatar su. Amma ina gani ya kamata wani ya ba da gudunmuwa da irin yadda za a kawo ci gaban da muke tunani a jihar Katsina. Duk abin da ya tara mu a wannan zauren a yau, ko da akwai wata alaƙa, amma maganar jihar Katsina ce da kuma menene zai samu al'umman mutanen jihar Katsina bayan zaɓuɓɓuka. Kafin in fito takara, nan da muke zanne akwai mutum uku wanda mun yi takara da su: ga Architect Musa Ɗangiwa, ga Honorable Faruk Tundu, ga ni, kuma mu tara ne. Sannan duk cikinsu Allah bai bani nasarar ba dan na yi su, dan kila akwai wanda ke da wata basirar da ni bani da ita, akwai da wanda ke da wani experience ɗin da ni bani da shi. Amma dai Allah ya bada nasarar kuma suka taho, domin muna sharing the same opinion, suka ga cewa duka su kama. Duk waɗanda muka yi takarar nan da su guda tara, mutane takwas suna tare da mu kuma suna kama mu cikin wannan tafiya. Lokacin da nake son in tsaya takarar gwamna kusan shekara ɗaya da ta wuce, na zauna ina yin tunani, shin me kake son ka yi in ka zama gwamna? Na kalli fannoni da yawa a jihar Katsina waɗanda suke buƙatar gyara. Na fara kallon Public Service Administration Reform, wanda shine mataki wanda duk wani policy da gwamnati ke da shi ta haka ne zai dire ya kai ga jama'a. Kuma in muka kalli yanayin aikin gwamnati a yau, yanayi ne wanda ya lalace, wanda yake buƙatar kulawa ta musamman ta hanyar horar da wa'annan masu aiki, ta hanyar use of technology da digitalizing din system din, ta hanyar taimaka musu ta hanyar ƙwarewa. Domin yanzu halin da muke ciki a Katsina, Wa'anda duk suka tafi suka fara aiki a Katsina 1987, mutane ne wa'anda yanzu suna gab da aje aiki. Kuma irin wa'anda suke shigowa cikin aiki ba su da kyakkyawar ƙwarewa wadda za su gudanar da ayyukan gwamnati kamar yadda ya tsara. Sannan an shiga cikin aikin gwamnati an sanya siyasa, wanda za ka ga wani bai cancanta ba an ɗauko shi an ba shi permanent secretary, ga wani wanda ya yi shi ƙwarewa, babban shi ne, senior shi ne, amma yana nan ba abin da aka ba shi, kila ko ofis baya da shi. Duk abin da ke kawo wannan matsalar, saboda dan na san wannan, na san wannan, alfarma ce. Idan aka yi tsari mai kyau, in ka cancanta ka hau mukami, ba ka buƙatar ka san gwamna ko wani wanda ya san gwamna ko kwamishina ko wani ɗan kuran gwamnati sannan ka samu gwamnati aikin da ya kamata ka sami. Wa'annan abubuwan sai mun kalle su tsakani da Allah in dai gyara muke so, ko mun kalli jihar Katsina domin mu kafa ta yadda mu ma muka taso muka ga an kafa ta. Duk lissafin mu da karatunmu, har na je na yi PhD a ABU, ban taɓa yin makarantar gwamnati ba. Mun kalli irin matsalolin da ke cikin ɓangaren ilimi. Matsalolin nan suna da yawa. Na san akwai wani study da aka yi tun lokacin marigayi Alhaji Umar Musa Yar'adua yana gwamnan jihar Katsina, wanda a lokacin da aka kawo mashi kiyasi na ɗalibai da makarantu da kasafin kuɗin da za a kashe a samu ideal situation na karatu a jihar Katsina, ya nuna cewa in duk za ka saka budget ɗin jihar Katsina, ba za ka iya samun ideal situation da kake buƙata ba ka samu ingantaccen ilimin da kake son ka samu. Dole sai mun hito da dabaru. Yanzu yau za ka je ƙauyuka, za ka iske 'ya'yan talaka wa'anda Allah ya hore masu ƙwaƙwalwa, sun san abin da suke yi, amma yaran nan saboda ba su da mai kama masu sun ƙare suna zaman banza bisa bencina, sun lalace, sun shiga wasu halayya na banza saboda babu mai iya taimaka musu. Mu da muka yi karatun boko, Allah ya buɗe idanunmu, muna iya kai 'ya'yanmu private schools, muna iya biya musu. Wa'annan 'ya'yan talakawan a ƙauye suna nan kwance, babu wanda ke iya zuwa. Damar da 'ya'yanmu suka samu suka zama wani abu a jihar Katsina, su wa'annan mutanen yau ba su da irin wannan damar su zama abin da ya kamata su zama a rayuwarsu. Na kalli wani abu da aka yi a jihar Kano, wanda yau duk wanda ke babban wani mukami ɗan jihar Kano, za ka ga cewa product ne na Dawakin Kudu ko Dawakin Tofa, saboda special schools ne Audu Bako ya kafa su, Rimi ya ƙarfafa su a Kano. Yau su suke producing major manpower na mutanen jihar Kano da suke a ko'ina a duniya suna aiki. Mu ma mun yi tunanin cewa a jihar Katsina, ko da kowane senatorial zone ne, mu yi irin wa'annan special schools wa'anda za mu je primary na ƙauye mu yi identifying yaran da suke da talent, mu kai su irin wa'annan makarantun su shiga, daga su sai rigar su, duk abin da ya kamata a ba su na su rayu su karatu su kai inda ya kamata su kai, gwamnati ta ɗauki ɗawainiyar yin haka. Domin irin haka ne in muka yi nan da shekara 20, 30, 40, mutane za su ga amfanin irin wa'annan makarantun. Sannan 'ya'yan talaka waɗanda ba su da damar da za su yi karatu za su iya dagewa su samu su ma opportunity ɗin da 'ya'yanmu suka samu, mu da muke da halin mu biya ma 'ya'yanmu makaranta. Kuma ya zama na admission na makaranta a sa mutane waɗanda suke da amana, waɗanda suke da amana da kishin al'umma, ya zama na wanda ya cancanta kaɗai zai je wannan makaranta. Sauran makarantu da gare mu, yi ƙoƙari mu ga yadda za mu kawo ingantuwa ta malaman makaranta. Kowa ya sani yau a jihar Katsina akwai malamin makarantar da za ka ba alli da chalk ya rubuta maka sunan shi da sunan baban shi da sunan garin ku, bai iya. Wannan kuma shi ke koya ma 'ya'ya makaranta. Dole sai mun shigo da tsari Wanda za mu yi training da training na teachers, wa'anda ke iya aikin a basu su yi aikin, wa'anda ba su iya aikin a canza masu wuraren da ake ganin kila in sun je can suna da abin da za su iya ba da gudunmawa a irin wa'annan wuraren. Kuma a yi abin nan so transparent wanda duk duniya za ta ga abin da aka yi bisa adalci. Domin mu mun sani, mu da muke biya ma 'ya'yanmu makaranta, ba za mu so mu kai 'ya'yanmu makarantar da ba a iya koya musu ba, ba za mu yadda ba don kuɗin muke biya. So ya kamata wanda bai iya biyan kuɗin shi ma a tsare mashi mutunci, ya zamana wanda ke koya mashi yana iya koyawa. Domin in bai iya koyawa, na sani tun muna yara ƙofar gidajenmu ana yin karatu ƙarƙashin itatuwa. So karatu ba gini ba ne ba, ba bene ba ne ba, ba fanka ba ce, ba AC ba ne. Karatu, wanda ke ba da karatu is the most important factor. Muna son mu kalli wannan. Sannan ɓangaren ilimin, ya kamata mu ba ilimi na vocational training da skills development very important importance ɗin da yake deserving, because ba kowa bane zai je ya yi digiri ya zama ma'aikaci. Ko ƙasashen duniya ba kowa bane yake yin digiri, amma Allah kila ya ba wani baiwa ta wani abu na sana'a ko sarrafa wani abu, wanda idan aka inganta abin da yake sarrafawa zai iya zama wani abu a duniya kuma ya kawo gudunmuwar da ya kamata ya kawo a cikin tattalin arzikin ƙasashenmu. Idan muka kalli a jihar Katsina ɓangaren noma, wanda shi ne ya zama kamar ginshiki na tattalin arzikin mutanen jihar Katsina, kashi 85 zuwa 90 na mutanen jihar Katsina sana'a su noma, da noma suke cin abinci, da noma suke rayuwa. In kuma haka ne, to ya kamata mu ba noma muhimmanci. Ya za mu yi mu ba noma muhimmanci? Ni a tunaninmu muna ganin cewa lokacin da ake da makarantun gona a Kahin Soli da Daudawa na extension services, wanda ake horar da ma'aikatan gona, suke zuwa kowane garin Magaji suna zama, suna samun demonstration farm, ana koya wa mutane dubarun yadda za a yi noma, ya ake shuka, wani lokaci ake shuka, wani irin iri ya kamata ka samu, wani magani ya kamata ka samu wannan gonai, mi da mi ya kamata wannan ƙasar ta iya ɗauka, wani abu ne wanda yanzu in aka noma shi zai inganta tattalin arzikinmu, ya za a yi kayan da gwamnati ke rabawa na taki, na magani, na iri, na waye ya kai ga manomin, kuma a ba manomi na gaskiya ba ɗan siyasa ba. Sai mun yi wannan tsarin, sai mun yi reviving extension service a Katsina idan muna son muga ci gaban noma a iya tunaninmu. Amma duk maganganun da nake faɗa policy ne muka tsara. In akwai input wanda ya wuce tunaninmu da za a iya bamu, muna iya ƙarawa domin mu ga me za a yi a kawo ci gaba a jihar Katsina. Sannan in muka diba madatsun ruwa, muna da wajen dam 64 a Katsina yanzu, wa'annan dam ɗin idan aka gyara su, aka hidda hanyoyin da za a yi noman rani, to manomanmu suna iya zama shekara guda ba abin da suke yi sai sana'arsu. Amma yanzu duk inda aka yi wata 3, wata 4 aka gama aikin noma, mutane manomanmu za su zanna wata 8 suna zaman banza, sannan kuma wata damina ta sake zuwa sannan a yi noma. Akwai shirin da muka yi lokacin da muna ciyamomin ƙananan hukumomi, lokacin marigayi Umar Musa Yar'adua, wanda aka ce duka ciyamomi mu nemo fadamu na noma a wurarenmu, mu gyara su, mu yi masu tube wells, mu ba da iri, mu ba da taki, mu ba da maganin feshi. Wallahi da muka yi wannan tsari, muka yi wannan irin tsarin, akwai fadamar da muka yi developing. Ina chairman na Charanchi Local Government. A ƙasar Banye akwai wata ƙorama wadda muka yi tube wells a wannan shekarar, ina maganar 2005.
A wannan shekarar yaranmu da ke tafiya Port Harcourt da Lagos rani ba su tafi ba. Akwai yaron da na je ne interview da shi, a cikin sati guda tumatirin naira 250,000 ya saida a wancan lokacin. To ko da wannan za mu je ƙananan wurare, madatsu a kowane local government, ba inda babu irin wa'annan madatsun, wa'anda in aka yi small tube wells za a iya yin noman rani. In aka taimaka wa manoman nan, tattalin arzikin jihar Katsina ya inganta. Mun diba kashe, mun diba health care. Even though yanzu an fara state health insurance scheme, amma it's not so effective yadda mutane har na ƙauye suke amfana da shi. Akwai tsari da muka yi wanda za a ba kowa dama wanda zai iya samun inshorar lafiya a jiha, wadda wannan inshorar lafiya za ta taimaka wa mutanen ƙauye da ba su iya zuwa asibiti su samu su ma su samu ingantaccen ciwon da ya kamata. Kuma yadda za mu yi mai maganin matsalolin lafiya shine mu inganta primary health centers, because in ka inganta su da yawa, za ka ga cewa rate of mutanen da ke barin tertiary primary care suna tafiya tertiary centers, za ka ga an reducing burden ɗin da ke akan tertiary institutions ɗin da gare mu a jihar Katsina. Kuma muna da matsala ma babba guda ɗaya wadda ke damun jihar Katsina ma Najeriya baki ɗaya, matsalar rashin likitoci. Mafi yawancin likitocinmu yanzu barin ƙasar nan suke, suna tafiya ƙasashen waje domin samun rayuwa, ina ga wadda ta wuce irin wadda suke samu a wannan lokacin. Yanzu abin da ke ba da mamaki ma na wannan matsalai shine za ka iske mata ma, mata Hausawa Musulmai, yanzu su ma suna tafiya wasu ƙasashe domin su ba da wa'annan services ɗin, wanda a da za ka ga da wahala mace za ta bar gida, ta bar ƙasar ta je wani wuri da wani, amma saboda yanayin tattalin arziki da irin biyan da ake musu ya sa ana samun wannan matsalai. Yanzu za ka ga duk asibitin da ka je babu ƙwararrun likitoci, babu ƙwararrun nurses waɗanda za su iya taking much care na patients ɗin da gare mu a asibitocinmu. Shi yasa muka ce za mu ƙirƙiro da Future Doctor Scholarship. A wannan tsarin da aka yi na baya, wanda za a yi pinning wanda ya je karatun na ɗan shekaru, kuma ya zama na wa'annan yaran ana ɗauko su daga kowace local government, domin idan ka dawo a kai ka wannan local government, ka zauna a local government ɗinka aikin da ya kamata ka yi mata na tsawon lokacin da kuka shiga contract da kai da gwamnatin jihar Katsina. Ta haka ina ganin za mu ƙara yawan likitoci a asibitocinmu, sannan kuma mu ƙara musu rayuwarsu inganci. Ya zamana akwai wani tsari da muka yi wanda likitocin da ke zama karkara ana ba su wani mahimmanci ko ana ba su wani allowance wanda zai encouraging ɗinsu su zauna karkararsu kuma su ba da ingantaccen ilimin lafiya da ya kamata su ba marasa lafiya a wa'annan wuraren. Mun kalli magana economy, muka kalli ɓangaren economy wanda ya shafi aikin yi da ƙarin tattalin arziki da rage talauci. Ba mu da wata mafita in banda mai developing ɗin MSMEs, micro, small and medium enterprises. Su ne kadai idan muka inganta su za su iya ba yaran mu aikin yi, za su iya kirkiro arziki a cikin ƙasa, kuma za su rage talauci. Duk wanda ya ce zai zama gwamna yau, ya ce zai ɗauki yara aiki, ƙarya yake, don ba ma aikin, sai an aje dai ko an mutu sannan a yi replace. Albashin ma yanzu ƙoƙari ake yi da ƙyal a biya waɗanda suke yin aikin. So don haka ya zama wajibi mu ƙirƙiro mutane abin yi. Kai ma ka zama mai ba kanka aiki, ba kai mai neman aiki ba. Ya za mu yi wannan? Na ce insha Allah, in Allah ya ba mu dama, za mu yi ministry Na MSME ko kuma wani agency wanda zai zama directly under the office of the governor, a reporting directly to the wannan office ɗin. Muna da microfinance bank guda 15 a jihar Katsina yau. Abinda microfinance bank nan suke bukata, recapitalization. Idan kai recapitalizing ɗin wa'annan microfinance banks ɗin, su za su zama window da za mu iya funding ɗin MSMEs a jihar Katsina. Kuma in muka kalli tarihi, za mu ga cewa ba ba da kuɗi ba ne ba ga ƙananan sana'o'i ke kawo ci gaban tattalin arziki. Horar da su da sanin abin da ya kamata su yi kafin ka ba su kuɗin shi ya yi kowane muhimmanci. Sannan kuma ba da kuɗin ga wanda yake sana'ai, ba wanda yake yin siyasa ba ko ɗan bangar siyasa. Na ba da ɗan misali kaɗan, na ce yau a jihar Katsina, idan kowace ƙaramar hukuma za ka ware mata naira miliyan 100 a shekara, ka ce wannan naira miliyan 100 masu ƙananan sana'o'i za ka diba, waɗanda suka cancanta, waɗanda suke bisa sana'a, wata sana'a su take da ikon iya ci gaba, ka raba masu wannan kuɗin. Ina tabbatar maka da cewa kayan shekarar ta ƙare, mutanen nan suna iya ba mutum 100 aiki daga cikin tallafin da ka ba su na su wannan abin da ya kamata su yi. Idan za mu yi mutum 100 100, local government 34, mutum 3,400 kake magana. In za mu shekara 4 muna yin haka nan, za ka samu mu matasa aikin yi fiye da matashi dubu goma sha wani abu kafin gwamnatin ta kare. Wannan ina nufin direct job, banda ma indirect job da za a yi creating. In ka ɗauki ɓangaren noman, shi ma nan wurin most of our MSMEs a jihar Katsina, za ka ga abubuwan da suke yi agricultural value chain. Idan za ka taimaka ma wannan ɓangaren, yaranmu sun gama makaranta, a ɗebi kadada, ga dazuzzuka muna da su, ga hilayen noma muna da su, mu ware masu, mu gyara masu, mu ba su kayan aiki, mu ba su iri, mu ba su capital da za su ɗan jujjuya, kuma a ba su effective monitoring na abin da suke yi. In sun samu abin da muke son su samu, mu hidda su, mu ba su wurin noma, mu sake ɗauko su, mu horar da su. In muna yin haka, Allah kaɗai ya san irin arzikin da za mu yi a jihar Katsina. Kuma kun san cewa noman da manomanmu suke yi a jihar Katsina, noma ne suke yi yau, idan an gama a ɗebi kayan a kai su kasuwa. Idan suka kai su kasuwa, yawanci ko kuɗin da suka kashe suka noma abun ba sa maida. Amma idan ka zo kai creating cottage industries wanda za su yi adding value to the product ɗin da suka yi, za ka ga cewa manomin da ya kamata ya samu 100,000, in ya je aka yi mai processing product ɗin shi, zai iya samun naira 200,000. Ana iya kawo wani system wanda muka yi tunani, amma har yanzu muna working a kan shi, na cewa mu yi creating storage facilities a irin wannan wuraren. Manomanmu da ke sai da abu da sun samu, da sun noma su saida. In ka ga dama ka noma buhu 10, muna yi an san buhu 10 mu aje a store, mu sa banki ya baka bashi na naira 50,000 ko 100 daidai lalurarka, har lokacin da kake son ka ɗauki kayanka ka saida. In ka saida, ka biya bashin nan, sauran kuɗinka in sun ƙaru, ka je ka hidimar da za ka yi. Wa'annan abubuwan muka sai daga ƙarshe muka kalli social care. Ko mun ƙi ko mun so, akwai matsala a society ɗinmu. Yau akwai matsalar tsaro wadda ta sa mutane da yawa sun baro gidajensu, ba su da abin yi, ko kuma an je an ƙona gidajensu, an kashe mutane, an ƙwace dukiyarsu, sun koma ground zero, ba koban da za su sake wani abu. Ya kamata gwamnati ta tunanin yadda wa'annan mutanen za a inganta rayuwarsu. Yau in muka je ƙauyukanmu, muna iya iske wani dattijo ko tsohuwa wadda ta kai shekara 80 ko shekara 90, ba ta da ɗa, ba ta da jika, ba ta da mai taimaka mata. Irin wa'annan mutane ya kamata mu zaƙulo su a society, mu riƙa samun wasu 'yan kuɗaɗen da za mu ba su suna gudanar da rayuwarsu Har Allah ya anshi abin shi da haƙƙi. Mun kalli matsala yanzu in muka zo jihar Katsina, akwai matsala land administration. Katsina tana buƙatar land reform. Ko ina an ci gaba. Sabbin wurarenmu da aka yanka Katsina yanzu, har yanzu sabbin wurare ne, amma in ka je ba su da tituna, ba su da hanyoyi, ba su da, in ka je ma sai ka ɗauka tun 1950 aka gina gidajen. Master plan na Katsina, ina ga kamar daga binciken da muka yi, kusan an ce tun wanda aka yi lokacin Turawa shi ma ya yi expiring tun wajen shekara 30 da ta wuce. We need to develop master plan a Katsina, mu yi developing master plan a major towns da gare mu a jihar Katsina. Kuma dole mu yi reforming ɗin land ɗin Katsina. Yau mun ga abin da ke faruwa a jihar Katsina, mun ga abin da ke faruwa yau a jihar Kaduna. Yau a jihar Kaduna ba ka iya ɗaukar tubali ka ɗora shi ka gina ka ce za ka yi aiki da shi, baka gaya ma gwamnati ba, baka biya haraji ba, baka bi tsarin da gwamnati ta shirya na gina gida. Ba za mu ci gaba da tahiya kamar muna ci gaba ko muna zama kamar shekara 40, 50 baya da ta wuce. Kamata ya a ce muna yau jihohin nan sun yi developing GIS. Akwai ɗan Katsina wanda yake Kaduna wanda PhD ɗin shi ma a GIS, mun sa shi ya yi mana developing system wanda muke ganin sai da muka yi study abin da aka yi a Kaduna, muka yi study ɗin abin da aka yi Abuja, muka yi study ɗin abin da aka yi Lagos.
Daga ƙarshe ya gode ma shugabannin ƙungiyar da mambobinta da lokacinsu da suka bashi, ya kuma ƙara ba su tabbaci da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala idan ya samu wannan dama ba zai ba su kunya ba, ya kuma yi addu'ar Allah ya ƙara zaunar da jihar Katsina lafiya da ƙasa baki ɗaya. Shi ma da yake nashi jawabin, shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen Dikko Jobe na mazauna jihar Kaduna, Alhaji Umar Abbas Dangi, ya ce.
Wurare bisa ga tsari da kuma shiri da kuma hanyoyin da yake ko ya shirya ma kansa ko kuma ya shirya ma tafiya, idan Allah ya kai lokaci an gama zaɓe an rantsar da su kuma sun shiga gidan gwamnati.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu wajen taron. Daga cikin waɗanda suka rufa ma ɗan takarar baya akwai ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Katsina, Honorable Faruk Lawal Jobe, babban daraktan yaƙin neman zaɓensa Architect Ahmad Musa Ɗangiwa, Honorable Muntari Ɗandutse, ɗan takarar sanatan shiyar Funtuwa, shugabannin kwamitin yaƙin neman zaɓensa da sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.